Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Na ba da gaskiya yana cewa a nan a bayanai idan kana son a amsa addu'anka, to ka daina shar'antawa da suka da nuna yatsa akan waɗansu mutane. Nawa daga cikinku suke iya ganin wannan? Yana a bayanai sarai kamar yadda yake. Fitowa Sura 17 aya 3. Mutane kuwa suna nan suna fama da ƙishirwa. Mutane fa suka yi gunaguni. Bisa Musa, ka san yana da ban sha'awa koyaushe, laifin wani ne koyaushe. Suka ce, don me ka fishe mu daga Masar, ka kawo mu daga Masar zuwa nan kawai domin ka kashe mu? Za mu mutu da ƙishirwa, don haka a Sura 16 za su mutu da yunwa, a Sura 17 yanzu suna mutuwa da ƙishirwa. Waɗannan mutane suna da matsaloli sosai. Littafin Kiɗaya Sura 21 aya 4 zuwa 7. Kuma suka yi tafiya daga dutsen Hor ta hanyar Jan Teku domin zuwa kewayen ƙasan Idom, kuma mutanen suka kasance da rashin haƙuri, muntukus da ƙaraya sosai saboda jarabobin. Mutane su yi magana cikin adawa da Allah da Musa. Me yasa ka fito da mu daga Masar domin mu mutu a nan? Ko gurasa ba mu da shi, ko ruwa ma ba mu da shi, kuma ba wannan kaɗai ba, mun gaji da wannan mana mai saukowa daga sama kullum. Yanzu habba, ina nufin habba, ka gane shi yasa wasu lokatai nake jin gaggawan in gaya wa mutane. Fiye da yadda kake bukatan al'ajibi, kana bukatan ɓallaga na ruhaniya. Saboda ka gani idan Allah ya baka al'ajibi, kuma har wayo baka girma cikin ruhaniya ba, sa'annan in ka sake samun matsala dole ka sake bukatan wani al'ajibi. Sa'annan in ka sake samun matsala dole ka sake bukatan wani al'ajibi. Amma idan ka girma cikin ruhaniya, sa'annan za ka iya zama yadda kake so ko da wani irin hali kake ciki, kuma wannan shine nufin Allah a rayuwarmu. Ba kawai zai dinga tashi yana kula da mu kamar jarirai ba, hanya da za mu iya zama da farin ciki kaɗai shine a ba mu kwalban jariranmu da abin hana jariri kuka da bargonmu da sauran abubuwa. Za ka iya tunani yadda suka yi murna akan wannan manan sa'an da suka fara ganin shi. Oh, wannan na da kyau sosai. Allah abin girmamawa ne, yana mulki. Ina nufin da su zauna wakan da suna ta yin shi. Allahnmu abin girmamawa ne. Ina nufin da suna ta yin haka, amma bayan mun ɗan ci wasu mana har mun gaji da wannan manan. Wannan na tabbatar da cewa kana samun abin al'ajibi kuma baya ɗaukan lokaci, kuma idan kana da zuciya mai yawan kuka, zuciya mai yawan gunaguni zai sake fitowa nan take, kuma gunaguni har akan abin al'ajibi da ka samu za ka yi. Amma ka gani mun yi addu'a domin samun abu, kuma sa'an nan mu yi kuka a kai. Sun samu mana yanzu suna gunaguni a kan shi, amma yanzu ka duba aya 7 ko aya 6, sa'an nan Ubangiji. Kada ka manta da ayoyi 4 ko 5 suka kasance da rashin haƙuri, suka karaya saboda jarabobinsu. Aya 5 suka yi maganganu akan Allah akan Musa. Ba mu da ruwa, ba mu da gurasa, mun gaji da mana. Aya 6 sai Ubangiji ya aika da mugayen macizai zuwa cikin mutanen, kuma suka cije su, kuma suka mutu. Ci gaba. Gunaguni, gurnani, kuka, kin nuna godiya akan mu'ajizai na Allah. Gurnani, neman laifi, ƙofa yana buɗe domin macizai su cije ka, ka mutu. Kuma ina kaunan wannan kawai, wannan na da barkwanci gare ni. Aya 7. Kuma mutanen suka zo gun Musa suka ce, mun yi zunubi. Sai da mutane 23,000 suka gane kafin suka gane.
Kuma duk suka faɗi mutuwa a rana ɗaya, abin kamar wayo, wasu abubuwa na faruwa a nan yan uwa. Mutane na mutuwa dama da hagu, kana tunanin watakila mun yi wani abin da bai dace ba. Kuma ka sa abin ban dariya ne, amma abin da ya kamata mu gane shine wannan saboda gunaguni ne. Abin da ba mu iya gani shine zunubi. Zan iya cewa 99 na mutane Kristoci masu gunaguni ba su taɓa tuba da yin shi, ba su ma tunanin cewa matsala ne ba. Oh, to ka san ni mutum ne korom. To ita amma kai mutum ne wanda an sake haifuwansa. Cikin ruhu, cike da Allah, cike da 'ya'yan ruhu. Gunaguni, gurnani, neman laifi da kuka. Za ku iya tunani akan wani abu da ya dace a wannan minti wanda kake gunaguni a kai. Haba, kada mu bar tutan ga yana kaɗuwa rabi da rabi. Yayi, to ba zan ce maka ka daina ba, zan ce maka ka fara addu'a akan shi. Ka fara addu'a akan shi. Filibiyawa Sura 2 aya 14. Yi dukan komai banda gunaguni, neman laifi, kuka ga Allah, tambaya da shakka a tsakaninku. Kuma sa'ana aya 15 ya ci gaba da cewa mai yiwuwa kana nuna kanka a matsayin fitila mai haske a cikin duniya mai duhu, wanda kuna iya nuna kanku a matsayin 'ya'yan Allah. Haka ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ke nema shine bambanci daga cikinmu a duniya, a inda suke kuka, gunani, gunaguni kuma neman laifi a komai. Ba mu yin wannan. Bai kamata mu yi gulma, shar'antawa ko suka ba. Yanzu bari kawai in faɗi kalma ɗaya akan duk wannan ɗaulan shar'anta abubuwa kafin in shiga nan. A zahiri, Bulus ya gaya mana mu shar'anta zunubi, kuma har ya ce ma idan mutumin ba zai tuba a saɓunta shi ba kuma ya ci gaba da wannan halin, to kada ka yi zumunci da shi. Haka idan na ce kar ka shar'anta, mu duka kawai ba mu ganin zunubi kuma ko kawai za mu yi ƙyalli akan komai kuma mu bar kowane irin shirme kasance a ikkilisiya, kuma ba mu so mu ɗauki mataki a kai saboda ba mu so mu shar'anta, ba mu so mu shar'anta mutum. Wannan kuma ya kai ga matsanancin mataki. Asali Bulus ya ce ba a kira mu domin shar'anta waɗanda ba su cikin majami'a ba, amma an kira mu domin mu shar'anta waɗanda ke cikin majami'a ne. Ko da shike ba magana yake akan shar'anta zunubar mutane ba, yana magana akan zunubin ne. Na gaskanta cewa za mu iya tsanan zunubin kuma mu kaunaci mai zunubin. Kuma na gaskanta cewa muna da wani matsala sa'an da wani ya aikata wani abu. Ba zunubin kaɗai muke shar'antawa ba, muna shar'anta su kuma akai-akai daga nan zuwa gaba muna da wani hali a gare su. Kuma halayenmu na adinanci bai zai ma bar su su farfaɗo ba. Littafi mai tsarki ce ka lallashi faɗiwa marasa ƙarfi. Ya kamata ka yi addu'a wa masu yin abin da bai dace ba. Muna so mu tuna cewa Yesu ya yi addu'a akan giciye, Uba ka yafe masu, ba su san abin da suke yi ba. Abin da suka yi bai dace ba. Amma ya san cewa ruɗinsu aka yi. Ina tunanin nawa ne mutanen da muke shar'antawa da tsautawa da suke wanda kawai ruɗinsu aka yi, kuma ka san sa'an da aka ruɗe ka kana gaskanta ƙarya ne. Na sa akwai mutane da yawa waɗanda ke shar'anta ni da suƙa na kuma suna shar'anta halina, kuma ban san me na yi da bai dace ba. Mahaifina ya ci zarafina, kuma ina farkawa kowace rana ina iya ƙoƙarina. Amma gaskiya shine na kasance da taurare. Ban sani ba. Kuma ban bukaci sukan kowa ba, na bukaci addu'a. Kuma fiye da komai na bukaci kyakkyawan misali a gabana domin ya nuna mani abin da na kamata in zama, saboda ban taɓa samun kyakkyawan misali ba. Kuma wannan ne abin da Allah ya bani, kuma Dave wani ƙarfaffen tsayayyen kyakkyawan misali ne. Kuma ya ci gaba da zama yadda yake, wanda shine mutumin Allah har sai da na fahimta. Kuma wannan muke buƙata mu zama. Muna buƙata mu zama ƙarfafan tsayayyun kyawawan misalai ga mutane domin su duba saboda su so abin da muke so a maimakon kawai. To menene yake damun ka? Me yasa kai ba wannan ba? Ya kamata ka canza. Shar'anta zunubin, amma ka yi lura kada ka yi gaba da mai zunubin. Yanzu muna buƙatar lura da wanda muke yawo tare.
Amma ka gane akwai bambanci cikin yin zumunci makusanci da mutum da kuma rena su gaba ɗaya. Amin. Ba za ka shiga kawai kamar sa zuwa cikin akwatin ƙasa kana, "Bari in baka 'yan takardun bishara na da littafin Joyce Meyer uku da kuma sabon juyi na littafi mai tsarki, kuma zan miƙar da kai." Haka ba wai ba mu shar'anta zunubin ba ne, amma har ilau ya kamata ka lura da yadda kake bi da mai zunubin. Yanzu Matta Sura 7. Ina tunanin wannan ne ɓangare mai mahimmanci sosai domin Kiristoci, saboda ina tunanin cewa mun cika daga hancinmu na addini mai raina mutane sama. Kuma yaro wani yayi abin da bai dace ba kuma suna kamar waje. Gara ka tuna, amma saboda alherin Allah sai gani. Yanzu ban sani ba idan baka nan a daren jiya, dole ne in maimaita wannan. Sa'an da na sake fara nazari domin kaina ta cikin waɗannan yawan kalamai kuma, wanda ina kan wannan tafiya da daɗewa yanzu. Asali tauri neman Allah ne akan son ganin amsoshi masu girma da iko na addu'a. Kuna tare da ni? Nawa ke so a amsa addu'o'insu? Da kyau. Sai ya kai ni ga wani nasi a cikin Ishaya wanda na karanta a daren jiya, inda ya yi bayani cewa za ka yi kira kuma zan ce gani nan, idan za ka ɗauke wannan yatsan zargi da raini da kake yi ga waɗanda an danne su ko masu tsoron Allah, kuma ka daina ƙone irin basaja, tsautawa, rashin adalci, mugu magana. Haka mun gani a nan cewa Allah na cewa kai zan amsa addu'o'inka da sauri idan ka daina shar'anta mutane kuma ka fara zama da lura sosai akan abin da ke fitowa daga bakinka a sauran lokatai da ba addu'a kake yi ba. Yanzu akwai wani nasi da hakika shi ma ya faɗi hakan, bambanci kaɗan ne kawai. Matta Sura 7 aya 1: kada ka shar'anta da suka da hukunta wansu, domin kada a shar'anta da suka da hukunta ka. Kowa ya ce zan girbe abin da na shuka. Na rasa ko mun gaskanta da wannan, ka sani a gaskiya ba mu gaskanta da wannan ba. Muna cewa mun yi amma ba mu yi ba, saboda da lalle mun gaskanta shi da ba za mu yi wasu abubuwan da muke yi ba. Domin da yadda kake shar'antawa da suka da halaka wasu, za a shar'anta da soka da halaka ka, kuma ma'aunin da ka yi amfani da shi ka auna ma wasu, haka kai ma za a yi maka kuma. Me yasa kake kallo daga waje ɗan ƙaramin hakin da ke cikin idon ɗan uwanka, amma baka kula da kuma lura da gungumen da ke ido naka ba? Ina tsammanin saƙon ne na littafi mai tsarki mai rai ɗayansu ya ce, me yasa kake ƙoƙari ka cire abin cire gutsire haƙori a idon ɗan uwanka bayan da kana da itacen pola a idonka? Kuma ka gane wannan shine gaskiyan ƙwarai, saboda yana kamar sa'an da muke da matsaloli da yawa namu kuma ba mu kula da su ba. Muna saka wannan riga na addinanci. Yana sa muna kallon kowa da gilashi mai ƙara girman abubuwa. A nan kuma muna ƙoƙari mu daidaita su, kuma ba mu da iyawan daidaita su domin mu kanmu ma shirme ne kawai. Aya 4: ko kuwa ya zaka cewa ɗan uwanka, bari in cire ɗan haki daga cikin idonka, gashi kuwa gungume yana cikin ido naka, kai munafuki. Ka fara cire gungume daga cikin ido naka, sa'an nan zaka gani sarai da zaka cire ɗan haki daga cikin idon ɗan uwanka. Kuna gani muddin mun ba Allah yana horar da mu, kuma akwai kaskanci mai zurfi da yake shigowa rayuwarmu saboda mun gani namu zunuban. Yanzu za mu iya taimaka mu ceci ‘yan uwanmu maza da mata da ruhu na hankali da ruhu na ƙauna da ƙwarai zai kawo farfadowa a rayuwarsu maimakon hallaka. Nawa daga cikin ku kuka sani idan kana horas da wani wanda yana da kasawa a wani ɓangare, idan kai ma ka taɓa kasancewa da wannan kasawan kuma da alherin Allah da taimakonsa ka ci nasara akan shi? Nawa daga cikin ku kuka sani cewa ka fi zama da hankali waje yadda kake kula da su fiye da to ban yarda cewa kai ne ka yi wannan ba. Yana da ban mamaki yadda idan ba mu taɓa kasancewa da matsala ba, ba mu gane wasan. Kada ku ba karnuka abu da mai tsarki tsarkaken abu. Kada kuwa ku jefa lu'uluwanku a gaban gursunai, domin kada ya zama su tattake su a ƙarƙashin kafan tasu su juya su yayyage ku kuma. Yanzu me a duniya wannan yake nufi? Yana kamar wayo, ina wannan ya je? Na ba da gaskiya ina da fahimta akan me wannan yake nufi, na ba da gaskiya muna da abin ruhu a cikinmu. Kuma ya ce, kada ka jefar da wannan abu mai tsarki a gaban shaiɗan. Ya tattake shi. Kana da iyawa na ƙaunar mutane, don haka kada ka zama mai shar'anta da suka da neman kamun laifi bayan za ka iya zama mai tausayi. Ka taimaka ka kawo farfadowa. Zan ba ku misali.
Sa'an da nake koyar da ƙaramin koyarwa na Littafi Mai Tsarki a gida. Ina da ‘ya'ya uku a lokacin nan, kuma lallai na ji daɗin dukan lokacin da nake da ciki. Zan ɗan gaji a makonni 6 na fari, kuma in ban da wancan, ba za ma ka san ina da ciki ba. Na yi ta dukan ayyukana. Ka gane, ban yi rashin lafiya sosai ba. To, yayin da nake koyar da nazarin littafi, shugaban nazarin Littafi Mai Tsarkin, akwai wata yarinya da take zuwa koyaushe, wanda ta yi ciki, ta rigaya tana da 'yan yara, sai ta sake ɗaukan ciki. Sai ta fara rashin kasancewa a koyarwar littafi koyaushe saboda ba ta jin daɗi, kuma ban ji daɗi ba. Ta yi ta yin laulayi, gajiya, ba ta jin daɗi ba. To na tuna ni da wasu 'yan uwa mata biyu ko uku. Babu 'yan uwa maza, sai mata kawai. Sai muna tattaunawa a kan wanne irin abun kunya ce yadda bata tarbiyar da kanta ba, da kuma yadda yake da ban dariya saboda tana bukatan wannan kalmar da nake koyaswan. Ka gane, tana bukatan koyaswa ta na ruhaniya a cikin rayuwanta. Sai kuma ba za ta iya ba abin kawai. Kana bukatan ka dage. Kawai ka yi shi. To sai muka ci gaba kawai. Yanzu in gaya maku, babu kowanne mu da ta yarda ta taimake ta. Babu kowanne mu da ta je ta share mata gida ranar nan domin ta zo, ko ba mu damu mu yi mata addu'a ba ma. Mun dai kasance da ra'ayinmu kawai. Sai na yi ciki na huɗu na ɗana, yanzu yake shekaru 29. Kuma ni mace ce mai ban gaskiya, kuma na gaskanta da Allah cewa wancan cikin zai zama babu damuwa. Yanzu ba ma yi addu'a ba akan waɗancan uku, saboda ban iya ba, amma yanzu ni mace ce mai ban gaskiya da iko. Kuma na kasance da rashin lafiya sosai. Ina so in gaya maku, na matuƙar gaji, na yi ta laulayi. Ina nufin daga saman kaina har zuwa ƙarƙashin tafin kafana ya yi tsanani, ciwo, ciwo, tsanani, babu ƙarfi ko kaɗan, ba zan ma iya ɗaga kaina daga kujera ba. To ban gane me ke faruwa ba, ina ta addu'a, ina ta la'antar shaiɗan, ina ba da gaskiya ga Allah, sai kuma ina ta rashin lafiya. Sai wani rana kuma ina jin sauran iyali na a waje a bayan gidanmu, Dave yana bayan gida da yara suna buga wasan ball. Sai ina kamar ina fatan da zan iya fita waje da iyalina, amma ban san me yasa ba ni da lafiya ba. To sai na ce wa Allah, wannan abu ne mai amfani sosai, sai na ce wa Allah, to me yake faruwa a nan? Ina so in kalubalance ka sa'an da abubuwa ba su tafiya daidai, ka faɗi wannan amma ka buɗe wa Allah ya taɓa abu a zuciyanka da farko. A cikin minti da na faɗi wannan ma Allah, na yi kamar na gan wahayi ne, sai na ga wancan matan da take cikin koyaswa ta a shekarun baya. Sai na gani da ‘yan uwa matan nan. Sai na gane abu na farko da ya zo mani shine Matta 7, sai na ciro Matta 7 na karanta. Sai na san cewa, na san cewa, na san cewa ina girbe abin da na shuka ne. Kuma na gode sosai da wannan horon, saboda babu abin da zai inganta ka kamar kaɗaitaccen horo inda za ka san Allah yana da lambanka. Amin. Kuma abin da zan gaya maku shine cikakken gasken. Na yi addu'a, na roki Allah ya yafe ni, sai a take na fara jin sauƙi. Na ji daɗi na sauran lokacin cikin. Na buɗe kofan ta wurin shar'antawa, amma yanzu ga abin da nake so ku gani. Kuma ina ta karanta Matta 7, amma saboda wasu dalilai ina tsammani na zata idan mun soma da addu'a daga aya 7 yanzu muna zuwa ga wani batu ne. Amma yanzu na fi sani da kyau. Yanzu na sani yana cewa, to sai bari mu saka shi kamar haka: idan ba za ka shar'anta ka suka da halaka ba, idan ba za ka nuna yatsa wa mutane ka faɗi banzan maganganu a kansu ba, idan za ka kaunaci mutane, yanzu za ka roƙa kuma za a baka, ci gaba da nema za ku samu, ci gaba da ƙwanƙwasawa sosai za a buɗe ƙofa. Gama duk wanda ya ci gaba da roƙo za a baka, ci gaba da nema za ka samu, ci gaba da ƙwanƙwasawa gare shi za a buɗe kofan. Na ba da gaskiya yana cewa a bayyane sarai a can, idan kana so a amsa addu'arka.
To ka daina shar'antawa da suka da nuna yatsa ma waɗansu mutane. Nawa daga cikinku suna iya gani wannan? Ina nufi yana nan sarai a bayanai kamar yadda yake. Baya magana akan ɓatu ɗaya sai a take ya koma ga wani ɓatu wanda ba shi da alaka ko kaɗan da wancan. Me yasa a take bayan wancan ya fara magana kan yadda za a amsa addu'arka? Ban san game da kai ba, amma bana son ɓata lokacina. Ni ba mutum ya ce wanda take son ɓata lokaci ba, don haka idan zan yi addu'a ina son sakamako. Idan har zan ɗauki lokacina da ƙoƙarina da ƙarfina kuma zan yi addu'a, ina son sakamako. In kuma bana samun sakamako, to zan kasance da ƙarfin zuciyan da zan tambayi Allah cewa me yake faruwa da bana samun sakamako. Na sa akwai haƙuri, kuma na sa akwai jira, kuma na sa akwai magabci kuma wanda yake gaba da mu. Na san duka waɗannan, amma ba jima ko ba daɗe zaka ga abu da Allah ya yi maka alkawari. To zaka iya yin duka kuma menene da wannan. Amma na yanke shawara in ɗan ƙara girma kaɗan, da kuma fatan kuma ɗan kaɗan bayan wancan da kuma ɗan kaɗan bayan wancan. Allah yana canza mu daga ɗaukaka zuwa ɗaukaka kaɗan da kaɗan. Muna kan tafiya ne, ba mu iso ba tukuna, amma zan gaya maku abu ɗaya da za mu yi shine mu dage. Kuma baka taɓa samun ɓangare inda sai ka nace da wannan wanda ya shafi bakinka ba. Kuma bana tsammani akwai wani bege mana idan ba mu saka wasu nasosi a kewaye a gida ba, mu ajiye wasu littattafai a gabanmu. Kana buƙatar ka samu littafi na Ni da Babban Bakina, kuma kana buƙatar ka karanta in shafuka kowane rana, mai yiwuwa na duka tsawon rayuwarka. Amma sai mun ajiye abubuwa a gabanmu, in ba haka ba za mu manta da su. Na gaskanta ƙwarai cewa wannan ba wani saƙo ba ne kawai daga gare ni. Ina nufin zan gaya maka lallai ban yarda ba, kuma ina nufin ina wa'azi da yawa. Ina nufin ina wa'azi da yawa, ka gane? Sau 12, 20 a wata, ina nufin ina wa'azi da yawa. Kuma ba na faɗan wani abin da nake tsammani ba Allah ne yake bishe ni ba, amma akwai wasu abubuwan da nake jin muhimmanci a kai sosai. Ina nufin ko Dave ma jiya da dare ya ce, sa'an da nake saukowa daga ƙananan matakala kullum yana nan domin ya jira ni, sai ya ce, ke kina da zafi da daren nan. Kuma haka ne da nake ji akan wannan, ina da kamar wuta wanda yake ruri a cikina. Shi yasa bana so ka ɗauki wannan kamar wani ɗan ƙaramin wa'azi akan baki kawai. Idan mutane sun ce, "Oh, ban iya na je taron ba, me ta yi wa'azi akai?" Kada kawai ka ce, "Oh, akan baki ne." Ka ce wani ɗan sako mai canza rayuwa akan ikon kalamunmu. To, wata yarinyar da take mani aiki ta ce mani a daren jiya, kuma ina tsammani wannan na da ban dariya. Ta ce, to, yanzu na tuna cewa a cikin shekaru kaɗan da suka wuce an bani kyautan littattafanki guda biyar na Ni da Babban Baki Na. Lokacin da wancan littafin ya fito da farko, mun samu mutane suna ta kiran ofishinmu, suna ta yin odan shi ma waɗansu mutane ba tare da bayyana sunayensu ba. To sai mu aika masu, sai mutanen da suka samu ɗin za su kira mu da haushi, suna so su san waye ya aika masu shi. Don haka a ƙarshe sai mu ce masu, ya kuri, idan kuna so ku aika da kyauta zai ɗauki sunanku a kai, ba za mu ɗauki laifi a kai ba. Uba, na yi addu'a cikin sunan Yesu. Taimake mu. Allah, ba za mu iya yin wannan ba tare da kai ba. Dole mu samu taimakonka. Ubangiji, ka zuba ruhunka a kanmu, ka taimake mu kada mu ɓata ma Ruhu Mai Tsarki rai da mugun sadarwa. Ka gafarta mana zunubanmu, Ubangiji, ka taimake mu mu hauro sama. Ina addu'a kowa ya kasance lafiya a yayin da suka tafi da yamman nan, za su samu lokacin yamma na hutawa mai ban sha'awa da annashuwa, su kuma koma gida lafiya da daren nan a cikin sunan Yesu. Amin. Allah ya albarkace ku mutane na, muna ƙaunan ku.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.